Bismillahirrahmanirrahim. Duniya ta Amna kashi na 34. Amna kuwa tana shiga ta ji mama da baba suna faɗa, ya ce aure ba fashi sai na yi. Mama tana baka isa ba, butulu mace amana. Nan na biye maka ina goya maka baya. Muna haɗawa Amna gadar zare akan son zuciya muka dinga zaluntar ta. Baba ya ce munafuka mai bin bokaye, ke da kika nemo laya da guru akan ke lallai sai kin maida ta mai bin malamai dan kan mijinta ya so ta. Mama ta ce ai da haɗin bakinka dan ka ci kuɗin mijinta. Amna ta laɓe tana jin su suka gama tona kansu asiri. Bata yi mamaki ba saboda ta daɗe da gano hakan, amma duk da haka sun riƙe ta sun bata ilimi da tarbiyya, bata damu ba. Yi ta yi kamar bata ji su ba, ta ce mama ina sallama na dawo. Mama har da kuka ta riƙe Amna tana cewa ki yafe ni Amna, namiji ba ɗan goyo ba ne. Amna ta ce ba komai, ni ko mene na yafe wa kowa. Baba ya ce akan zan yi kishiya shikenan ba zaman lafiya. Amna ta ce ki yi haƙuri mama. Mama ta ce ƙyale shi ya auro ɗin. Baba ya ce shikenan ya fiye miki da kika haƙura. Amna ta ga sabon ƙauna wajen mama saboda mijin da ta dogara da shi suke kashewa su rufe ya juya mata baya. Momi a ranar ta zo gidan su Amna tare da wata mata 'yar gayun gaske mai suna Maman Hanif, wacce ke karanta novels tana maida su audio. Har channel gare ta, Maman Hanif channel, kana buɗe link ɗinta zai kai ka channel ɗin. Ita ce mai gyaran amare, sai ka isa ake ɗauko ta da kayan tarkace na gyara ta zo. Mama da Amna suka tarbe su. Bayan sun ci sun sha, Momi ta gabatar da ita, ta ce Amna ga Maman Hanif nan, kafin ki tare za ta miki gyaran da ake wa amare. Na biya komai, har gida za ta na zuwa kullum tana miki gyaran da ya dace. Momi ta ce nan da sati ɗaya za ki tare a gidan Ahmad, an gama komai. Mama da Amna suka dinga godiya sai da Momi ta gama bayanin komai sannan ta tafi ta bar Maman Hanif da Amna tana koya mata yadda ake zama da miji, jan hankalin mai gida da sauransu. Daga nan a ranar ta fara gyara ta da wasu magunguna na sha da na tsarki, sai kuma gyaran skin ɗinta yanda za ta yi laushi da santsi, sai harkar ƙamshi da sauransu. Amna sai tambayoyi take yi tana wayar mata da kai. Mama kuwa kwana biyu watsi da baba sam, ta daina kula shi, ya kasa gane kanta. Abinci ma kawai ajiye masa take yi ta juya abinta. Baba ya shiga damuwa yanda mama ke share shi, bai jin daɗi sam. Baba ya rasa inda zai sa kansa, ya zauna a falo yayi tagumi. Mama tana ta harkokinta tana cin magani. Gajiya ya ce wai ni me na yi ne? Duk an bi an tsane ni a gidan nan, ba a ƙaunata. Banza mama ta masa. Amna ma bata ce komai ba. Baba ya ce tunda ba a ƙaunata shikenan, Allah ya sa ma a yi kidnapping ɗina kowa ya huta, kuma wallahi sai dai su hallaka ni saboda bani da dukiyar da za a fanso ni. Mama ta harare shi. Baba ya ce ni ma katanga ne a gidan da ake ganin kamar bani da amfani, idan na mutu ai za a ga amfani na. Daga mutum ya ce zai yi aure ko zance ban fara zuwa ba, to jaraba na yi baƙin jini ma ta ce ba ta suna bazawarar. Na haƙura na ci gaba da haƙuri da ke. Allah ya sa sakamakon zaman haƙurin da nake yi da ke na shiga aljanna a lahira. Mama ta masa banza. Ya gaji ya koma ɗaki ya kwanta kamar maraya. Amna ce ta kalli mama ta ce don Allah mama ki yi haƙuri ki ƙyale baba haka ya sha wahala. Mama ta ce ai na haƙura na ƙyale shi, to ki je wajen sa mana. Miƙewa mama ta yi tare da shigewa wurin baba, yana ganin ta ya miƙe zaune a saman bed yana tafi da hannu kamar yaro har da waƙa, kaga ta baban Zuhura, kaga ta baban Amna mai takalmin ƙarfe. Dariya mama ta yi ta zauna, ya ce haba har na ji wani sanyi, amma da kuwa sai dai na ji wani zum a jikina. Momi gaba ɗaya ta hana Ahmad zama, kawai abubuwa take sa shi. Ko da Daddy sau ɗaya ya ga Ahmad suna tare da Momi suna shirye-shiryen su, shine dalilin da yasa Amna ta ga shiru, sai dai su yi waya sau ɗaya kullum. Hankalinsa gaba ɗaya yana kan Amna, amma Momi da Daddy sun hana, suna can suna shirya masa abubuwa, kuma har su Gibson ake komai ko mene oho. Ahmad ya gaji, kullum suka fita sai dare suke dawowa. Ranar da suka cika 3 days, Ahmad da safe ya iske Momi a bedroom ta shirya tana jiran sa za su fita. Cike da shagwaɓa ya same ta yana cewa Momi dan Allah yau ki bari na je wajen Amna please, ko 5 minutes ne. Murmushi Momi ta ce ba za ka je ba sai ranar da ta tare, idan kuma ban isa da kai ba to. Fushi yayi zauna yana jiran ta. Ta gama shiryawa suka fita. Momi na cewa dan iskanci ana shirya muku rayuwa mai kyau kuna iskanci, ka fi so a dinga baka kana kashewa kawai. Daddy da shi aka je sai da tsaida ranar auren Gibson da Mashkur. Shi kuwa Brown tunda ya ga Humaira.
Ƙanwar Ahmad ya nace mata. Ita ma Humaira mugun son sa take yi, dama ita yana burge ta, shi ma akwai izza ga ɗaukan wanka. Ahmad ne ya dinga murna har da kiran Humaira gefe za su yi sirri. Ya ce ke dan na bawa Buran ke kuma wallahi kika ce ba kya son sa sai na tattaka ki, saboda haka an kusa bikin ki, kawai ni ne waliyin ki. Humaira tana dariya ta ce yayi ina son sa fa, dama kawai aji nake ja. Ajin banza, mu mun fi ki aji yarinya, cewar Ahmad. Ki gode wa Allah za ki samu irin mu. Humaira tana ta dariya. Ya ce kin ga tuwo na maina, kin ga sai a kawo ki nan muna tare abin mu a kedi. Humaira tana dariya ta ce eh. Abban Gibson tunda ya ga bazawararsa ya gigice, dukkan ummati wannan ta fita ga ɗaukan wanka, ai ita ma matar Hajiya Rahinatu tuni abban ya mata abinka da auren manya, ko sati ba a yi ba aka ɗaura aure. Tariya kuma sai ranar da za a kai wa Gibson amarya, ita ma sai ta tare. Shi kuwa abban Buran abokinsa ya samu a kasuwa ya faɗa masa komai tsakaninsa da 'yar China, shi ma ya dinga dariya. Abba ya ja ƙofa ya ce Allah ka ara min rana na samu wasu maƙudan kuɗi, yaran nan na nuna musu ruwa ba sa'an kwando ba ne, na je Saudiya na auro Balarabiya, kuma a Ka'aba za a ɗaura auren tunda sun tare matan ƙasar nan, kowacce sai su shige nan su je da na nan ni su ji da na nan, ni kuma zan fashe haushi na da Balarabiya. Mashkur ma ana ta shirye-shirye da Nafisat ma, kamar yadda malam ya yi alƙawarin yi wa Gibson komai, haka yayi, ya bawa Gibson kuɗaɗe masu nauyi, sannan ya bashi gida ƙato kyauta mai gate biyu, mai gate fat biyu ne a gidan. Ahmad ya ce wannan gidan Gibson ya bawa abbansa su koma ciki tunda gidansu Gibson na haya ne kuma bai da kyau ga yara. Gibson ya ce to tunda ya san Ahmad ya ce haka to akwai shirinsa na daban. Haka ya faɗa wa malamin surukin Mashkur. Malamin ya ce duk yanda suka yi daidai ne, shi dai ya bashi kyauta. Haka Abba ya dinga murna yana sa wasu Gibson albarka. Ƙannen Gibson murna kamar za su yi hauka. Babu ɓata lokaci suka fara kai kaya sabon gidan ana tsara shi. Gashi Gibson da kuɗin sa ya zuba musu furnitures masu kyau, komai shashshar cikin rufin asiri. Tawaga kuwa son 'yar China ne ya kama shi a hankali. Gajiya ya tafi faɗa mata. Bayan ya sha wanka ya je gidan, tana jin ƙarar mashin 'yar China ta fito da gudu tana masa sannu da zuwa, saboda gaba ɗaya sun saba. Ta daina masa tsokana sai rashin ji saboda yarinya ce. Tawaga bai taɓa kula mace da sunan so ba. Kawai 'yar China tana gaban sa ya kalle ta yi mata irin ta 'yan shaye-shaye ya ce ke to ya aka yi ne? 'Yar China ta yi dariya tare da furta ya aka yi kuwa? Ya ce to ya ake ciki ne eh? Ko baki gane ba ne eh? 'Yar China ta ce me zan gane? Da masifa ya ce ki karki raina min hankali mana, ya zaki min wani eh ya ne? Haba dalla yawa kike? 'Yar China ta sake tuntsirewa da dariya sai ya fusata ta tana masa dariya kawai, sai mari ta ji fes ya fesa mata mari kuma ta dafe tana kuka. A fusace ya ce ni zaki raina wa hankali ki ce baki gane me nake nufi ba, ke dalla ware ko na farfasa miki jiki. 'Yar China da gudu ta gida tana kuka, shi kuma a nan ya tuna bai kyauta ba. A fili ya ce me yasa zan mare ta? Can kuma ya ce to dan uwarta ya za ta ce bata gane santa nake yi ba. Mashin ɗinsa ya buga ya tafi yana ta masifa a hanya. Ko da ya hau titin kwalta ma koya wani ya masa overtaking sai zagi ya fara ɗura masa ashariya. Yau 'yar China ta ɓata masa rai. Ko da ya koma wajen su Gibson ya je ya ba su labari ya ce don iskanci wai ta ce bata gane eya ne ba, yawa ta min ni kuma na kwashe ta da mari. Ya ɗan rainin hankali ina mata maganar ya ake ciki tana wani sharewa. Su Gibson suka dinga dariya kamar me, nan ma ya ji haushi. Washe gari haka ya koma da yamma, hon ɗin duniya 'yar China tana jin sa ta fitowa. Iyalle tana ta mata faɗa ta je amma ta ƙi. Gashi tawaga son 'yar China ya dame shi. Ai ya sake danna hon, sannan 'yar China ta fito, tana fito ya kwaɗa mata mari tare da nuna ta da yatsa. Ke dan kutumar kina ji na ina kiran ki tun ɗazu amma kika shanya ni. Ai 'yar China takawa ta yi za ta koma gida da kuka ya riƙe ta taram. Juyawa ta yi tana kuka ya kalle ta, ita ma idon ta cikin nasa da masifa. Ya ce kalli cikin ƙwayar ido na. 'Yar China ta kalla sosai ya ce baki ga wani abu ba? 'Yar China tana shishsheƙa ta ce na ga ƙwayar idon ka baƙa wuluk, idon ka fari tas. Ran tawaga ya sake ɓaci ya ce kalle ni sosai, baki gane eya ne ba? 'Yar China ta ce ban gane ba. Za ta yi dariya ya ce zan mare ki wallahi. Hannunta ya kama tare da ɗorawa a ƙirjinsa ya ce baki ji wasu kalmomi na tashi ba? 'Yar China ta ƙara sakin dariya, ya haɗe rai ta yi shiru.
Ya sake danna hannunta a ƙirjinsa ya ce, tun ranar da kika taɓa zagina a gate ɗin makarantar ku zuciyata take bugawa haka tana furta miki kalamai. Yar China bata kawo komai ba tace, tsoro na kake ka ji kawai, ai idan aka ji tsoron mutum shine zuciya ke wannan bugawar. Ya ce, na mare ki ba haka nake nufi ba, wasu kalmomi take faɗa miki tun ranar amma ba kya ganewa ke. Yar China ta ce, me to me take cewa? Ta ce, ki gano mana da kanki. Ya ce, cewa fa take yi ina son ki, ina son ki. Yar China da yarinya ce sai ta dinga dariya ta ce, me zan ci da ita, ina da tawa zuciyar nima Allah ya min. Ran tawaga ya sake ɓaci kamar yayi me. Yar China ta ce, ni wallahi ina da tawa ta ishe ni rayuwa. Tawaga tafiya ya sake yi ransa a ɓaci. Yar China ta shiga gida tana ta dariya tana bawa Iyalle labari. Iyalle ta ce, ke shashasha ce Yar China, ai nufinsa son ki yake yi kuma auren ki zai yi. Alhamdulillah kin yi dace jikata. Yar China ai sai ta tashi ta kama rawa tana murguɗe murguɗe. Yatsa ta sa a bakinta tana rausaye kanta ta ce, dama Allah Iyalle ina son sa, gashi ɗan gayu. Iyalle kullum kamshi yake. Iyalle ta ce, ai fa gashi kyakkyawa, idan ya dawo ki ce kin gane nufinsa, ke ma kina son sa. Yar China ta ce, ni kunya nake ji wallahi, ina faɗa masa zan gudo gida abina. Bangaren tawaga ko da ya tafi gida da dare sake dawowa zai faɗa wa Yar China kawai yana son ta. Yana zuwa ta fito da gudu ya ce, ba na hana ki gudu ba, ya haƙuri yaya. Murmushin jin daɗi yayi ya ce, ɗazu baki gane nufina ba, so nake na faɗa miki. Idon sa tawaga ya rufe kam tare da mai da kansa gefe. Ya ƙarasa da cewa, so nake na ce miki ina son ki, ina ƙaunar ki. Zan aure ki idan kin amince. Kafin ya ƙarasa ya buga mashin ɗinsa ya sha kwana. Yar China da mamaki ta ɗaga murya da ƙarfi yanda zai ji ta ce, ina son ka nima yaya, I love you. Haka wata ƙawarmu take faɗa wa saurayinta, nima I love you. Baki ta tuno yanda ta tuno ƙawarta tana yi wa saurayinta a waya. Wai kiss ta ce yaya tawaga yana dariya da ƙarfi shi ma ya furta, Yar China na gode. Yau tawaga ya yi kwanan farin ciki, su Gibson sun sha labari, cikin su Bash ne kawai bai da wacce zai aura. Brown ya ce, Bash ya yi kwantai, jama'a a samo masa tasa, bai kamata mu angwance ba shi ba. Tawaga ya ce, tun yaushe ya liƙe ƙanwata Hafsat, kullum suna tare ya hana ta karatun kirki. Da Hafsat a class ita ce ke ɗaukan na ɗaya, amma tun da ɗan iskan yaron nan ya fara zuwa wajenta na uku take zuwa yanzu. Bash da ke zaune ya dinga dariya ya ce, ai ƙyale ku na yi ku gama haukar ku, ina da gwanata nima. Momi fafur ta na Ahmad ganin Amna, ganin ma zai iya zuwa a ɓoye sai ta sa suka koma gidan Amna kuwa ana ta gyara, ta yi wani uban kyau, ta sake haske, sai sheƙi da ƙyalli take yi, fatarta ta yi wani irin smooth, ko ina ta zauna ta tashi ƙamshinta sai ya yi kwana 3 bai bar wajen ba. Turarurruka ne masu tsada da daɗin ƙamshi, kayan maganin mata ko ba a magana. An gama haɗa Amna, washe gari ranar da za a kai Amna gidanta na aure suna zaune da maman Hanif, tana koya mata tarairayan mai gida, kisa da kisisina, shagwaba da sauransu. Ahmad ya kira waya. Maman Hanif ta ce, to a fara gwada shagwabar ina kallo. Amna aka makale murya ta ce, hello ranka ya daɗe. Ahmad ya ce, my world, I miss you so much. Cike da shagwaba kamar za ta yi kuka ta furta, me too my life. Zuciyarsa ce ta wani karɓi sabon son Amna ya ce, ƙarfe nawa zan zo gidan? To idan an kawo min ke. Amna ta ce, wannan zumuɗi haka ka bari mana sai an kawo ni. Ni a'a, gwara na tashi tun yanzu sai na yi shiri. Murmushi ta yi ta ce, mommy ta ce 8 p.m. za mu tafi. Har 8 p.m. yanzu wa yake wani kai amarya? 8 p.m. Ai 3 to 4 p.m. ake kai amarya. 6 to 7 ango ya shigo ya tarbi abarsa, amma za a ce wani sai 8 p.m., nufinta sai 9 to 10 zan shigo. Tsaki ya ja ya kashe wayarsa yana ta masifa a gaban su Gibson suna ta dariya. Amna bata taɓa zaton sabon gida za a kai ta ba, bata san komai ba, kawai dai maman Hanif ta sa ta ta fesa wanka ta shirya ta cikin wani lace black and pink mai shegen kyau, ta mata ɗauri mai kyau da kwalliya ta hankali mai kyan gaske. Amna kamshi da sheƙi kawai take yi. Maman Hanif ta gama aikin tattafa abinta, Momi da Dadi tare da Amna sai Humaira su ne suka zo ɗaukan amarya. Mama ta ce mu ma ba za a bar mu a baya ba, haka baba ma da Zura suka shirya suka tafi gaba ɗaya kai Amna ɗakin miji. Lokacin su Ahmad sun sha wankan gaba ɗayan su kowa da kalar shaddarsa, irin kyan da suka yi ba a cewa komai. Ranar wani ɗan biki suka yi domin abinci ma oda king ya musu, suka ci suka sha. Ga kiɗa na tashi. Da dare kuma suka ɗauki sabon wanka saboda Dadi ya ce yana son magana da su gaba ɗaya su haɗu a gidan amarya. Siyama kuwa Kaskonta ya sha wanki da omo da soson ƙarfe. Ko da ta zo soya wainar, sai ya fara kama wainar tana ya galgalewa, duk ta kwaɓe, hayaƙi ne ya turnuƙe ta a kicin. Ga yara sun yi layi kamar yadda suka saba suna siya, musamman almajirai sun fi yawa. Wani yaro ya bata kuɗi 200 ya siyi ta 100, za ta bashi 100 canji. Ai Siyama ta ce sam yaro bai bata ba ko sisi. Almajiri ya ce Allah ya isa, wallahi 200 na baki. Siyama cafko yaron ta yi, ta miƙe tsaye tare da danne kan yaron, ta dinga ɗirka masa duka a gadon baya. Ji kake dim. Yaron yana ihu da kuka kuma bai fasa zaginta ba. Dama Siyama ta saba mugunta, sai ta ci kuɗin yaro, idan yayi magana ta masa dukan tsiya. Haka take musu. Almajirai yana ƙwacewa ya fita da gudu yana kutuntuma mata ashar mai yaji. Tana masifa ta gyara ɗaurin zaninta ta zauna ta ci gaba da yara suna na baki kuɗi na a bani, ni ma a bani, ni ne a layi. Wata yarinya an zuba mata ta tsugunna tana zuba yaji. Siyama ta dinga ɗura mata ashar tana kaga yar iska, zaki ƙarar min da yaji, ubanki ne ya bani jarin? Yarinya sai ta yi gaba tare da cewa ba zan sake dawowa ba shegiya, zan kama ki ne Islaha, na gane ki, zan kama ki a hanya, cewar Siyama. Shi ma wani yaron daga ya ce tun ɗazu nake zaune, kin hana ni ina ta jira. Ai Siyama ta ce zan ci uwarka wallahi. Yaron ya ce sai dai uwarki. Siyama ga waina ta ƙi yin kyau, ga itace ya ƙi ci. Ta cafko yaron tana daga zaune ta tsugunar da shi a gabanta, shi ma ta dinga ɗirka masa duka a baya. Ya ce kin ci uwarki. Siyama ta miƙe tsaye tare da jawo shi tsakar gida, za ta dake shi ya fiske zanin ta ya faɗi ƙasa, sai ga Siyama cinyoyinta a waje. Yaran suka dinga tsokanar ta. Babar ta ce kin wa kanki dabba marar tunani. Siyama ta duka tare da ɗauko zaninta ta ɗaura da sauri. Ai ƙullun wainar fula ta yi fatali da shi ta ce an daina sana'ar, kowa ya tafi gidan ubansa. Shegu kuma wanda na karɓi kuɗinsa asara ta haushi. A bakacin ihun da kuka mun matsiyata ku tashi. Ta kifo su waje suka fito da gudu. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna na da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna, hashi na so na kane ya so.